Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban hikayar Sarki Sibana. Kamar yadda aka tsara, za a yi shela ne har sau uku. Idan an samu wanda ya zo ya baiwa sarki amsan tambayarsa, to sai a gabatar da shi a gaban sarki, idan kuwa ba a samu ba, shi kenan sai a ɗaura auren sarki da gimbiya, daga nan kuma a shiga sahun shagulgulan biki. Don haka mai shela ya fara shela, ya yi kira da murya ƙaƙƙarfa, ya yi kirari ga sarki, ya yabi gimbiya, sannan ya nemi duk wanda ya zo da amsan tambaya da ya matso. Yana mai koɗa kyaututtukan da sarki ya yi wa duk wanda ya dace tanaji. Sarki zai baka babban wazirinsa, zai baka damar tattara harajin duk masarautun da ke ƙarƙashin ikonsa, zai aura masa aure da mata 100, zai ba shi katafaren gida da dai sauransu. Mai shela ya ƙara yin shela a karo na biyu, amma wurin nan tsit kake ji, talakawa duk sun shiga taitayinsu, kun san an ce wargi wuri yaka samu. Ƙwaƙƙwaran motsi ma baka ji, kai ka ce cewa aka yi duk wanda ya motsa a bakacin rayuwansa ne. A karo na uku ma mai shela ya ƙara yin shela, wanda bai rufe baki ba sai ga Sibana kwaram-kwaram ya sai sanye da tufafi yagaggu, ga kayan hauka nan rakwacam sanye a jikinsa. Ya nufi husumiyar sarki kai tsaye, kwacaf-kwacaf kawai kake ji, kai ka ce shi ne mai girma sarkin mahaukata na duk duniya. Dakarun sarki suka yi kansa a sukwane saboda ko'ina su ne ɗauke da takubba ga yawo jini na wuce, wasu kuma riƙe da kibau har da masu majaujawa. Suka sha gabansa, babbansu ya daka masa tsawa ya ce, "Kai mahaukaci, a fadar sarkin sarakuna kake, ka natsu." Sibana ya ɗaga kansa yana mai dubansa ba tare da tsoro a tare da shi ba, ya ce, "Ni ba mahaukaci ba ne, kuma amsa na zo na baiwa sarki. Ka yi sani cewa ƙarshen tababa da zub da jinin jahilai ya zo, kuma lokacin da gaskiya za ta yi halinta ya tabbata. Don haka ka sanar da sarki cewa duk abin da yake so ya sani, duk abin da yake so ya sani lokacinsa ya zo. Zan ba shi amsa ba kuma na neman a biya ni da wata kyauta, amma fa sai idan har zai iya cika sharuɗaina guda uku da zan ambata. Sarki ya ƙyaƙyata dariya, ya buga ƙafa ƙasa cikin annashuwa da ƙeta da ya ji abin da wannan mahaukaci ya zo da shi, ya ce, "Ku matso da shi gabana, ya zo ya faɗi waɗannan sharuɗa, mu kuma mun yi alƙawarin za mu cika su. Amma fa idan har ya kasa ba da amsa, to da sannu zan sa a yi gunduwa-gunduwa da sassan jikinsa." Sibana ya tsaya a gaban sarki bayan dakaru sun gabatar da shi, sannan ya fara magana da cewa, "Ya kai mai girma sarki, wanda sarautarsa ta faɗaɗa, ikonsa ya shiga duniya, kai ne sarki mafi ƙarfin iko a duniya. Ka sani cewa ba na neman wata kyauta a bisa amsan tambayarka da zan bayar. Sharuɗan kurum nake so ka cika. Na farko, za mu yi musanyen kaya da ni da kai. Na biyu, za ka dawo nan inda nake, ni kuma zan zauna inda kake. Na uku kuma, dakarunka za su yi biyayya a gare ni. Idan har ka amince, to ina maka albishir da samun cikakkiyar biyan buƙatarka a gare ni. ‘Yan uwa, ku biyo mu mu ji yadda za a kaya. Shin sarki zai sa wannan kaya ya dawo daidai da matsayin Sibana ko yaya za a ƙare? Assalamu.